Ajanda ta huɗu, muna magana yin gwamnati a bayyane.
A faifai?
A faifai. Faifan ba irin na gwamna Masari ba ko irin na gwamna Dikko Radda. Faifai na Allah da Annabi wanda za mu yi, wanda duk abin da ya shigo daga jiha mutane za su shiga website su tracking su ga menene ya shigo a jiha, menene aka kashe wuri kaza, menene aka yi wuri kaza, nawa aka biya albashi, nawa ya rage, menene ake maku aiki da shi, menene za a yi aiki da shi. San babu wani ɗan takara na gwamna ko na majalisar jiha ko na tarayya ko na sanata in ba ɓangaren Alhaji Musa Usman Wamba ba, wanda shine halastaccen zaɓaɓɓen chairman na jam'iyyar ADC na jihar Katsina.
Yanzu kai ne ɗan takarar gwamna ɗaya tilo kenan.
To ni kaɗai ne a jam'iyyar ADC, babu wani ɗan takara. In ma mutum ya ce yana takara, to ai kaga kamar da ka zo muke bayani, ya baka irin waɗannan bayanan waɗanda muke yi. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, dukkan abin da ya kamata a yi na takara na yi, dukkan wani abu da ya kamata in cika ko forms ne ko wane ne na cika su. Magana takara in Allah ya yarda ba gudu ba ja da baya. Kuma abin da muke fata yanzu, muna ta kira ga jama'a hankalinsu ya dawo wuri ɗaya, su fahimci wane irin hali siyasar ADC take a cikin jihar Katsina.
Kamar me kake nufi da halin da siyasar ADC ke
To halin da siyasar ADC take a cikin jihar Katsina shine ka san an samu dambarwa. Akwai wani layi na wasu 'yan takara su biyar waɗanda suka je aka yi ta cewa za a yi masu consensus, za a yi wane ne, har deadline da INEC ta ba da na 30 ga watan Mai ya cika ba su hidda ɗan takara ba. A lokacin ni kuma tun 28 ga watan Mai ma, that was ranar hawan bariki kenan, muka yi primary election a faɗin jihar nan na 'yan majalisar jiha su 34, 'yan takarar majalisar tarayya su 15, 'yan takarar sanata su uku, da ni ɗan takarar gwamna. A ranar duka aka primary election ko ina, kuma jami'an hukumar zaɓe ta ƙasa sun je sun duba a ko ina kuma sun ba da report ɗinsu ranar 28 ga wata. Kuma ranar 29 ga wata jam'iyyar ADC ta aika da duka report nasu da duka results ɗinsu, bayan INEC dama ta riga ta ɗauki bayanan ga ita hukumar zaɓe. So kuma kaga su waɗancan suna can suna ta dambarwa, ba su ma ce ga wani ba, sai a ranar 1 ga watan Jun wani ya fito ya ce shi shine ɗan takara. To wasu kuma daga baya suka yi to suka yi ta cewa su ba a ma yi wannan consensus ba. To in ka kalli abin da ma wani daga cikin 'yan takarar ya faɗi, ya ce to wai shi yaushe ma aka yi primary election? Ya san dai tsari na primary election a Electoral Act ta wannan shekarar 2026, abin da ta ba da shine a yi direct primaries, wato abin da ake ce ma mutum bayan mutum, ko kuma a yi consensus. Ya ce to kuma ba inda aka yi. So kuma ya tabbatar da jam'iyyar ADC a wancan ɓangaren ba inda aka yi primary election. To as far as jam'iyyar ADC is concerned, babu wani ɗan takara na gwamna ko na majalisar jiha ko na tarayya ko na sanata in ba ɓangaren Alhaji Musa Usman Wamba ba, wanda shine halastaccen zaɓaɓɓen chairman na jam'iyyar ADC na jihar Katsina.
Yanzu kai ne ɗan takarar gwamna ɗaya tilo kenan.
To ni kaɗai ne a jam'iyyar ADC, babu wani ɗan takara. In ma mutum ya ce yana takara, to ai kaga kamar da ka zo muke bayani, ya baka irin waɗannan bayanan waɗanda muke yi.
To kusan za ka ga duk irin wannan in ta taso, za ka ga kowa yakan yi bayanin da zai kare kanshi. Me magoya baya za su amfani da shi su gane cewar gaskiya wane ke da gaskiya, wane ke
To ai abin da ke faruwa shi, duk abin da muka yi a jam'iyyance mun yi shi ne bisa doka da oda. Akwai judgment na kotu, wato hukunci na kotu, na kotun gwamnatin tarayya, wato Federal High Court wadda ke Abuja ƙarƙashin mai shari'a Joyce Abdulmalik, wadda ta ba da ranar 29 ga watan April. To wannan judgment ɗin shi ya ba shugabancin jam'iyya na jiha damar su yi tsare-tsaren su na hidda shugabanci na jam'iyya, kuma su yi tsare-tsaren su na fidda ɗan takara a kowane fanni, tun daga ɗan takarar majalisa zuwa ɗan takarar majalisar tarayya da na sanata da na gwamna. Kuma bisa wannan judgment ɗin duk muka yi abubuwan mu. Kuma shi wannan judgment ɗin, in ka tuna, an yi appeal a Court of Appeal, kuma Court of Appeal har ma aka nemi a ba da tsaida hukuncin wannan kotun, abin da ake ce ma stay. Kuma ita Court of Appeal ɗin bata ba da ba, ta ce wannan hukunci da waccan kotun ta yi a ci gaba da shi ya yi daidai, kuma bisa shi muke, har ma ta sanya wata rana nan gaba wanda za a zo a ci gaba da sauraron wannan ƙara. To duk abin da muka yi mun yi shi ne bisa doka da oda, ba bara da ka ba.
Akwai zarge-zarge haka da ke yawo, kaji wasu na faɗin kamar Gwamnati ta ɗau nauyin ku kuka kutso domin ku lalata harkar tafiyar jam'iyyar ADC, kamar yadda ake zargin gwamnatin tarayya ma na yi. Me za ka ce?
To, alhamdulillahi, waɗannan zarge-zarge na ji su da dama, amma mutane su gane wane ne Salisu Lawal Uli. Idan suka fahimci wane ne Salisu Lawal Uli, to za su gane wannan. Kuma ni ƙalubale ne ga al'umma masu wannan. A bari ranar zaɓe su ta zo, a ga sunan Salisu Uli ya fito a ballot paper, a kaɗa ƙuri'a Salisu Uli ya ci zaɓe. A gashin zan ɗauki wannan kujerar in miƙa ma gwamna Dikko Raɗɗa in ce ai dama kai ka turo ni in maka aiki, ga kujerarka. Wannan ƙalubale ne ga masu zaɓe, masu cewa an turo a zaɓe na a gani.
To yanzu akwai wani abu da kake ga yake ci maka tuwo a ƙwarya ko kuma yake ci ma al'ummar jihar Katsina tuwo a ƙwarya, wanda kake ga ƙila za ka yi ƙoƙari idan Allah ya baka dama ka yi maganin shi a wannan takara da kake in ka samu gwamnan jihar Katsina?
To ai a Jargaba, tun da Allah ya sanya wannan takara tawa ta tabbata, kuma na faɗi wannan takarar tawa daga Allah take. Saboda ni ban yi fito na ce ina takara ba kamar yadda waɗancan 'yan takarkarin guda biyar suka fito suka ce suna takara. Allah da ya kawo wannan takarar. Shi mai girma ciyaman ya je Abuja suna meeting, aka ce wane ne ɗan takarar gwamnan ka? To waɗancan mutanen dama already duk faɗa suke da shi. Ya ce ɗan takarar gwamnan shi Salisu Lawal Uli, ya rubuta sunana. Kaga abu ne na Allah. Kaga ni candidature ta faɗo mani, ba aspiration ba. Aspiration shine ka taho a primaries a waye da sauransu. Ni already sai na zama candidate. Shikenan, magana sai ta ƙare. To tun daga lokacin da wannan abu ya faru na yi magana na ce to akwai tsare-tsare da za a yi, tun da ni na taimaka ma 'yan takarkari a baya can daban-daban daban-daban, mun rubuta masu abubuwa, ƙudurori daban-daban daban na takara. Misali, wasu documents ɗin ma ina da su har yanzu. To kawai wannan abin yana faɗuwa, sai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Sai na kakkaɓe littafi na, na ce to ni abin da zan yi, zan kwaikwayi shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua da ya zo da agenda guda bakwai, wato seven point agenda. Ni ma na ce zan yi seven point agenda. Amma seven point agenda ɗina ba wai daidai take ba da irin wanda ya yi. Shi irin wanda ya yi ta Najeriya ce wadda ta shafi ƙasa baki ɗaya. Ni ko tawa seven point agenda wadda ta yi daidai da abin da ke faruwa ne a jihar Katsina. Seven point agenda ɗin nan, abin da muke nufi farko dai maganar tsaro, wadda ita ce babba. Na biyu muka ce abin da za mu fi mai da hankali a kan shi shine noma. Noman kuma da noma da kuma kiwo, wanda dama tare suke tafiya. Kuma dabaru na zamani za mu yi amfani da su wajen maganar noma ɗin nan. Noman rani da noman damuna wanda ake sau biyu a shekara, mun Allah ya da sau uku za a riƙa yi ko ma sau huɗu a shekara, yanda ƙasar za ta wadata da abinci, mu hidda shi waje, mu hidda shi sauran jihohi, duk abin da ya kamata a yi na kirki a yi shi. Na uku shine muka ce ilimi. Ilimi sai muka haɗa shi da lafiya gaba ɗaya, su ne ajanda ta uku. Shi maganar ilimi mun san inda matsalar take. Idan ka gyara ilimin firamare, to ina tabbatar maka ilimin sakandare zai gyaru, ilimin gaba da sakandare shi ma zai gyaru. Sannan kuma dama ka san malaman da ake ɗaukowa daga makarantu ne na gaba da sakandare da university ake kawowa su koyar a firamare da sakandare. So in ka gyara waɗannan na farkon, shi ma wancan zai zama za ka yi breaking cycle ɗin. Kuma abin da muke nufi, za mu tabbatar da malamai sun shiga cikin yanayi mai kyau, an gyara azuzuwa, an sa kujeru, kuma an tabbatar da an gina additional classrooms. Na sha faɗi cewa a cikin research da muka yi a 2018 mun gano cewa Katsina tana neman ƙarin azuzuwa kamar 20,000, wanda su za su jaza a samu daidaito na ɗalibi 50 a cikin aji, that is daga 25 zuwa 50 a cikin aji, kada a wuce wannan don a samu koyarwa ta kirki. Sannan kuma mun gano cewa ana neman additional malamai kusan 40,000. Jiha tana da arzikin da za ta yi wannan, a ƙara ɗaukar ma'aikata, kan ga za a rage matsalar aikin yi, kuma makarantunmu za su samu inganci sosai. Kuma dama duk malaman da muke da su masu ƙwari ne. Abin da ake biya a makarantun kuɗi, abin da gwamnati ke biya ya fi wannan. Duk da dai albashin wanda ake biya yanzu bai kai daraja abin da zai iya ci da mutum ba, abin da muke cewa albashi rayayye. Ma'aikata yanzu ba albashi rayayye suke ansa ba. Ya kamata a ce an yi quantify ya, wani albashi ne zai iya ci da ma'aikaci kwana 30 a wata, zai biya mashi kuɗin asibiti, ya biya mashi kuɗin makarantar yara in ma makarantun kuɗi zai kai su, ya biya mashi dukkan wasu buƙatun shi na wata, yanda ba sai ya ci bashi ba, ba sai ya samu matsala ba. To wannan irin albashin shine za mu tanadar ma ma'aikatanmu na jihar Katsina in Allah ya yarda. Haka a fannin lafiya ɗin da fannin education insha Allah. Ita ma fannin lafiya ana neman ƙarin gine-gine Na asibitoci da gadajen wanda marasa lafiya za su kwanta, da su kansu marasa lafiya su samu kula ingantatta, yanda su malaman asibitin za mu sa ido kansu sosai, yanda za su riƙa tareraye marasa lafiya kamar jarirai, ba kamar yanzu ba ka ga ana ma mara lafiya tsawa, ana ƙin kula da shi, a bar shi kwance ƙasa ba gado ba wane ne da sauransu. Waɗannan abubuwan in Allah ya yarda da za mu kauda su. Abin ga kayan aiki na zamani na yin gwaje-gwaje da sauransu duk za mu tanadar ma likitoci, da kuma za mu ɗauki ƙarin likitoci da ƙarin ma'aikatan lafiya domin a samu nasara. Wannan ita ce ajanda ta uku. Ajanda ta huɗu, muna magana yin gwamnati a bayyane.
A faifai?
A faifai. Faifan ba irin na gona Masari ba ko irin na gona Dikko Raɗɗa. Faifai na Allah da Annabi wanda za mu yi, wanda duk abin da ya shigo daga jiha mutane za su shiga website su yi tracking su ga menene ya shigo a jiha, menene aka kashe wuri kaza, menene aka yi wuri kaza, nawa aka biya albashi, nawa ya rage, menene aka yi muku aiki da shi, menene za a yi aiki da shi. Wannan yana da kyau sosai domin mutane su samu hankalinsu ya komo kan gwamnati, su gane cewa wannan gwamnatin ta al'umma ce kuma ta talakawa ce. Sannan abu na biyar, muna magana ma'aikatun sarrafa abin ga kamar kamfuna ko kuma in ce industries. Wannan shi ma za mu yi shi sosai, za mu assasa su duk ma'aikatunmu waɗanda sun ma mutu za mu hulhuɗo da su. Amma shi hulhuɗo da masana'antu da yin sabbi ya ta'allaka ne sosai kan wutar lantarki. Wutar lantarki ɗin nan ita ce ba mu da ita, ita ce matsalar mu. Wannan abu na Rimi na windmill ɗin nan da ake magana, wanda Malam Umaru Musa Yar'adua ya assasa tun kusan 20 2009, wato shekara ta 2009, ya ce ya iya makin ya ce a gama aikin, kusan naira biliyan 350 aka ware domin aikin kuma har a gama shi. Amma dai har yanzu ba a gama shi ba, sai a ce kashi 80, kashi 90, kashi 95. To me ya hana a ida shi? To ina tabbatar ma al'umma, idan Allah ya sanya aka zaɓe ni a matsayin gwamna, zan je Lambar Rimi in tsaya in tabbatar da sai wuta ta fara aiki, an samu wannan 10 megawatts ɗin. To ba shi kaɗai ba ma, akwai wannan solar harvest ɗin, za mu tabbatar da a cikin yankunanmu na sanatoci guda uku ko ina an yi ƙatuwar solar farm wadda za a yi generating electricity aƙalla 10 10 megawatts ɗin insha Allahu, wanda za a yi complementing saboda ma'aikatunmu. Ina tabbatar muku da cewa a ƙarshen shekara ta huɗu a matsayina na gwamna za mu yi disconnecting Katsina daga NEPA, ba ruwanmu da NEPA, duk maganar NEPA ma ta kau insha Allahu. Wannan shine ajanda ta biyar kenan. Ajanda ta shida ita ce mata da matasa. Mata da matasa, kusan matasa da mata yanzu su ne kusan kashi 80 na al'ummar da muke da su, in ka haɗa su ma har da yara. So tsahin za ka ga cewa ko kuma dattawan waɗanda shekarun suka ja ba su wuce kashi 20 ba ko kuma kashi 15. To ya kamata a ce akwai wani tanadi na kirki wanda aka yi masu. To magana waɗancan industries ɗin wanda na yi a cikin ajanda ta biyar, nan za mu fi mai da hankali domin samun masu ayyukan yi, da kuma can ajanda ta uku wajen magana ɗaukar ayyuka a makarantu da kuma asibitocinmu don su samu ayyukan yi na dogaro da kai. Abubuwa da dama suna nan waɗanda za a gina masana'antu sosai waɗanda za su taimake su. Sannan ajanda ta bakwai ita ce wadda muke magana kan ba za mu yarda da cin hanci da rashawa ba. Abinda muke nufi da cin hanci da rashawa a turance, ita gwamnati na za ta samu wani abu wanda ake cewa zero tolerance on corruption. Abinda ake nufi da zero tolerance on corruption, shi shugaba ya ba da misali kyakkyawa na magana duk wanda ya yi abu wanda ba daidai ba, akwai hukumomi na gwamnati waɗanda za su hukunta shi. Kuma duk inda ka ba ma'aikaci albashi wanda zai ishe shi, kuma duk abin da ya kamata a yi na kyautata ma al'umma aka yi, to za ka ga an samu sauƙi sosai na maganar cin hanci da rashawa. Kuma duk al'ummar da ta zama tana iya maganin cin hanci da rashawa kusan kashi 70 zuwa 80 cikin 100, in Allah ya yarda za ka kai al'umma ce wadda za ta ci gaba. Wannan shine seven point agenda ɗina ko kuma ƙudurori guda bakwai waɗanda zan aiwatar insha Allah.